أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Bayaka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz, da ke nan unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Lahadi, 7 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 8 miladiya ta 2021. A majalisinmu na karatun littafin Ar-Rahiq Al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi, muna tunawa kan Ghazwatu Banu Quraiza, yaƙin Banu Quraiza, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai musu hari ne saboda wani ha'inci da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na warware alƙawarin da suka ƙulla da manzon Allah na cewa babu yaƙi tsakaninmu da kai, ba za ka yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ka ba. Idan wani ya zo ya kawo maka hari zai yaƙe ka, za mu shiga da mu da shi mu yaƙe ka, mu yaƙe shi. In mutum ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari, da Annabi da su Yahudawan Banu Quraiza za su haɗa ƙarfi da ƙarfi su yaƙi wanda ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Idan aka kawo Banu Quraiza hari, kaga dai Yahudawa ne, bautan Uzairu suke yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga da su da shi da su a haɗu a yaƙi wancan arnan. Har ma suka yi ƙa'idojin cewa idan ba Yahuda ya yi kisa, kisan kuskure, wanda ana buƙatan za a biya diya, Annabi za su kawo gudunmawarsu a haɗa a biya diya. Haka a cikin musulmi da aka samu wani ya yi kisan kuskure ana buƙatan diya, Annabi sallallahu alaihi wasallam za su kawo wani ɓangare na diyar, su ma Banu Qurayza su kawo wani ɓangare na diyar, a haɗa a biya wannan, a biya diyar wannan musulmi da tsautsayi ya afka masa. To amma ana cikin wannan zamantakewar sai yaƙin gwalalo ya taso, yaƙin taron dangi da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen garin Makka da kabilar Banu Ghatafan suka taru suka yi cincirindo, mayaƙa zalla kusan mutum 10,000 suka to za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su Yahudawan Banu Quraiza, dama ba Yahudi haka yake, la yarqubuna fi mu'min illa wala zimma, ba sa taɓa kiyaye alƙawari. Zaman lafiya, alƙawari, kar ula da ba Yahudi. In kaga suna zaman lafiya da kai, sun kiyaye maka alƙawari, to suna moran ka ne, ko kuma babu yadda za su yi da kai, dole su bi ka. Amma daga sun samu ‘yar wata dama kaɗan, to za su dama. To suna ganin wannan tawagar arnan sun to za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce su babu wani alƙawari tsakaninsu da manzon Allah. Bayan sa Annabi sun fita, an ji an gama tono, an kewaye gari, suka ce tsakaninsu da manzon Allah babu wani alƙawari, su babu wani zaman lafiya da aka yi da su, ba duk wani yarjejeniya babu. Suka dinga ɗeban gudunmawa, suka dinga ɗauko gudunmawa suna bawa kafiran garin Makka dan yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai dai waraddallahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah madaukin sarki ya maidawa kafirai makircin su, kafiran da suka taho, ya Allah ya maida musu baƙin cikin su a zuciyarsu. Ba su cimma abin da suke so su cimma na kashe musulmai ba, da haka ba su samu wani alkhairi ba. Allah ya tsare mu'minai da yaƙi. Allah ya turo junudan, ya turo sojoji. Shi yasa Allah ya ce wa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ya ce mun aiko musu iska mai ƙarfin gaske, tana ta tumbike hemomin su, tana watsa musu ƙasa, tana cika musu ido. Allah ya ce bayan na ko su rundunonin ma da ba kwa ganin su na aiko, mun aiko su. Da haka da aka tarwatsa Banu Ahzab, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma shiga ban ɗaki zai yi wanka kamar da makaranta sati 2 da ya wuce kafin ruwa ya hana mu karatu. Sai mala'ika ya ce, ya manza, ya Muhammad, in ku kun ajiye makamanku, to fa mala'iku ba su ajiye makamansu ba, Ubangiji na watan ka da yanzu yanzu ya shafi Banu Quraiza. Manzo Allah sai da ya zo Banu Quraiza, sai tarar da mutanen gaba ɗaya sun shiga cikin ganuwar sun kulle kansu. Annabi sai ya ce to abin da za a yi abu ne mai sauƙi, Mu zauna a bakin garin, yau da gobe yunwa za ta fito da su waje. Tunda rijiyar da suke ɗiban ruwa tana wajen ganuwarsu. Abu na farko, dole ruwan su zai ƙare, su fito neman ruwa. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin. Dole dan adam da ruwa zai rayu. Da haka annabi ya za su fito neman ruwa. Sannan abincin su zai ƙare. Manzo Allah za su ƙara fitowa neman abinci. Wannan yasa manzo Allah ya kiyo gari. Daga baya dai suka ga fa ba sarki sai Allah. To suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu fa yanzu mun yi saranda, mun kawo kanmu. Da haka da abin da ya kama na hukunci a mana. Wannan kafin a zo, kafin su tsallake maganar shugaban su na farko, shugaban su ya ce musu abin da ya kamata shine gaba ɗayan mu sauka mu musulunta, dan mu ba wa ka dukiyar mu kariya, rayukan mu kariya, zuriyar mu kariya, saboda mun ha'inci annabin Allah. Kuma kowa a cikin mu ya san cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne. Sai Allah yake cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna aba'ahum, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Shi sa Allah ya ce inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Allah ya ce da yawa daga cikin su, fariqan minhum, da yawa daga cikin malaman Yahudu, malaman su, Allah ya ce sun san annabin Allah ne, wannan gaskiya ne, annabi ne, amma da gangan suka ɓoye saboda gudun a shugabanci da suke karya lalace, mulki da suke karya lalace. Allah ya ce amma alhaqqu min rabbik, gaskiya ce ta zo daga ubangijinka. Idan ta riga ta fito, tafin hannu ba zai iya kare ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tara su sai ya ce, to yanzu me ya kamata a muku? Suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu muna ga tunda dai gashi ba mu kawo kanmu ba, har dai ƙarfi ya sa aka ƙarfi ya fito da mu, duk abin da aka tsara na hukunci ya manzo Allah amana. Manzo Allah su shikenan, tunda kun zaɓi a muku hukunci nan shine daga da za mu tashi ma ya ce wa hina idhin badaru ila nuzuli ala hukmi rasulillah. Wannan yasa suka ga ba sarki sai Allah, sai suka zo suka miƙa wuya, suka yadda da hukuncin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi niyya zai yanke a kansu. Suka ce, ya manzo Allah, duk abin da kake ganin ka yi shirya zaka yanke a kanmu, mun yadda. Wa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi itiqalir rijal. Annabi sallallahu alaihi wasallam, to tunda haka ne kun yadda yanzu ne muku hukunci? Suka ce eh. Annabi ya ce maza gaba ɗaya su koma gefe ɗaya. Annabi ya tara maza a gefe ɗaya, ce a ɗaure su. Al-itiqal shine a ɗaure mutum gaba ɗaya, maza a ɗaure su. Aka sa igiya aka ɗaure maza gaba ɗaya, wannan hannun wannan da wannan hannun wannan da wannan hannun wannan da wannan. An gane? Shi yasa manzo Allah ya ce ta'ahadu hadha al-qur'ana. Haddada Allah ya baka na alqur'ani, ka dinga yawan bibiyar ta, kana kula da ita. Fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha. Haddaka abu ne mai sauƙi ka neme ta ka rasa ta kwaci. Manzo Allah ya ce sama da yadda kake ganin raƙumi na cikin igiyarsa, shine al-uqul. Kaga shi yasa ne ya ce bi itiqali rijal. Da haka raƙumi yadda ka san yanzu kana ganin cikin turki yana tafiya nan gaba kaɗan, nan gaba kaɗan, kana ce a na tashi ko zan je in koro shi. In kaɗan in baka ankara ba kula ba, sai ka neme shi ka rasa. To shi sa manzo Allah ya ce bi itiqal. Al-uqul shine a sa musu igiya kaman da baibayi. Wannan a ɗaura hannun wannan da wannan, hannun wannan da wannan, hannun wannan da wannan, gaba ɗaya a ɗaura su a cikin igiya guda. Aka wa maza wannan. Fa wada'atil quyud fi aidihim. Bayan an ɗaure su da igiya kuma sai aka sawa a hannayensu, aka sa musu igiya. Kafarsu an sa musu igiya, hannayensu an sa musu igiya, ta hata ishrafi Muhammad bin Maslamat al-Ansari. Duk da an ɗaure kafafuwansu ta ƙasa, an ɗaure hannayensu ta sama, sai aka bar Muhammad bin Maslamat al-Ansari, sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ka kula da su, saboda kada a bar su babu kowa, wani ya sa haƙori ya kunce nashi, ko wani ya sa haƙori ya tsinka igiyar ya kunce yan wanshi su gudu. Manzo Allah sai bar wannan Muhammad bin Maslamat al-Ansari, ya ce ka zauna ka kula da su, kaga wannan wani burburbur, wannan dan motsi yana so ya kunce, ka ɗauki mataki. Wajalatin nisa'i wa dhirari bi ma'azalin an rijali fi nahiya. Maza suna gefe guda, manzo Allah sai ya ce a tara yara ƙanana da mata su kuma gefe guda. Ga maza a gefen nan, ga mata a gefen nan. Wa qamatil aus ila rasulillahi faqalu ya rasulullah. Kabilan aus, mun sha faɗa cewa a cikin ƙwaryar garin Madina akwai kabilan Larabawa guda biyu, akwai Aus, akwai Khazraj. A Yahudawa akwai Banu Qainuqa'u, akwai Banu Quraiza, duk suna cikin ƙwaryar garin Madina. To sai Aus suka taso suka ce, ya manzon Allah, qad fa'alta fi Banu Qainuqa'u ma qad alimta. Ya manzon Allah, abin da ka aikata a cikin kabilar Banu Qainuqa'u, dangin Larabawa na Banu Qainuqa'u, ya manzon Allah, abin da ka musu ne Wani abu ne da kai ma ka san shi ya manzon Allah. Mun karanta abin da manzon Allah ya musu a baya ai. Wanda manzon Allah ya ce manzon Allah ya musu ma halacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu iya adalcin da zai iya musu. Yadda suka ciwa Annabi sallallahu alaihi wasallam amana, suka ciwa musulmai amana, in ba dan manzon Allah ba ne ba wanda zai iya musu irin wannan halaccin. Manzon Allah ya ce abin da ake so shine kowane mutum iya abin da raƙuminsa ko dokinsa zai ɗauka, kawai ɗauka ya ɗaura akan dokinsa ya fita ya bar garinsu. Suna wato abin da suke shine za su yi gida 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 gida, sai su zo su yi katanga babba, sai su kewaye gidajensu saboda ba su da yarda. To sai manzo Allah ya ce iya abin da dokinka zai ɗauka ko raƙuminka ko jakinka, iya shi za ka ɗauka, ba za ka ɗauki na ba saɓanin wannan ba. Yasa Allah sarki ya gaya mana cewa suna rushe gidajensu bi aidihim wa aidil mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Allah yake cewa suna rushe gidajensu da hannayensu da hannayen mu'minai. Allah ya ce da haka ku yi ɗauki izina fa ya ku masu hankali. Yadda aka fitar da Banu Qainuqa'u, kuma sauran Yahudawa tana zuwa kanku matuƙar ba ku musulunta kun miƙa wuya ba, matuƙar ba ku kiyaye amana da alƙawarin zaman lafiya ba, zai iya yiwuwa irin wannan abin ya faru da ku. To shine suke tuna manzo Allah cewa ya Rasulullah, irin abin da ka aikata Banu Qainuqa'u na sawa su babballa gidajen su, ɗauki abin da za su ɗauka su bar abin da ba su ɗauka ba ya zama ganima. Aus suka ce ya manzo Allah, dama ka riga ka san wannan abin. Wa hum hulafa'u ikhwan al-Khazraj, abokanan yarjejeniyar zaman lafiya ne da ƴan uwan mu Larabawan Khazraj. Kaga kenan wa haula'i mawalina, su kuma wannan Banu Quraiza su ma abokanan yarjejeniyar zaman lafiya mu Aus. Sai ga ce Aus, kabilan Aus na Larabawan garin Madina suna tare da kabilan Banu Quraiza, Aus suna tare da Banu Qainuqa'u, sun hada yarjejeniyar zaman lafiya. Su kuma Khazraj suna tare da Banu Qainuqa. Aus suna tare da Banu Quraiza, Khazraj suna tare da Banu Qainuqa'u. An gane? Kabilun Larabawa ne guda biyu a cikin gari. Muka ce akwai Aus, akwai Khazraj. Aus suna tare da wannan wanda manzo Allah ya kawo musu hari. Khazraj kuma suna tare da Banu Qainuqa'u. Da haka sai suke tuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa ga abin da wanda ƴan uwan kawa abokanan zaman lafiyan ƴan uwan mu Larabawa wanda ke cikin garin Madina. To ya manzo Allah, wa'annan inji Aus sai ga Annabi cewa wannan Banu Quraiza ya manzon Allah akwai yarjejeniyar zaman lafiya da taimakekeniya da alfarma tsakaninmu da su. Kuma ya manzon Allah, mu fa musulmai ne. Mu gane su Aus da Khazraj sun musulunta ai. Ya manzon Allah, yanzu Aus mu fa musulmai ne. Da haka muna ga ya manzon Allah, tunda wayannan abokanan zaman lafiya ne akwai yarjejeniya tsakaninmu da su na taimakekeniya, kamar suna ga ya manzon Allah suna so ya ma Banu Quraiza alfarma, ya ƙyale su albarkacin su Aus kenan. Ko muna ganewa? Wannan shine abin da suke so Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Fa ahsini fihim, suka ce ya manzon Allah ka kyautata musu, ya manzon Allah a agaza musu, a taimaka musu, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ahsin fihim, ya manzon Allah ka kyautata hukuncin da zaka musu. In za musu hukunci ya manzon Allah a duba mai dan sassauci hakan nan dai a musu. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ala tardawun, to ku taron Aus, ka duba siyasar Annabi, ku duba siyasar zamantakewa. Aus musulmai ne, ƴan Madina ne. Annabi ya zo hijira daga garin Makka, sun karɓe shi, sun ba shi kariya, sun ba shi kulawa, sun mara masa baya, duk yaƙe-yaƙe da su ake yi, kuma sannan sun zo wajen manzon Allah neman wata alfarma. Idan yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu wannan alfarmar ba, ba za su ji daɗi a ransu ba, duk da ma ba za su ƙi alfarman manzon Allah ba, ba za su ƙi hukuncin manzon Allah ba, amma zuciya ba ta da ƙashi ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so ya ɓata wa kowa rai, baya so ya ɓata wa kowa rai, baya so wani manzon Allah ya yi wani abin da zai sosa wani rai, Annabi baya so. Bil mu'mina ra'ufun rahim, manzon Allah mai karamci ne, manzon Allah mai rahama ne, mai tausayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wayannan mutanen sun taso kuma musulmai ne kuma larabawa ne kuma sun bashi agaji, sai ya ce yanzu ba za ku so ba an yuhkima fihim rajulun minkum, a samu mutum a cikin ku Ausawa, ɗan ƙabilar ku, ɗan ku, ɗan ƙabilar ku Aus, yayi hukunci a kansu.
Dan Allah yanzu manzo Allah ya musu alfarma ko bai alfarma ba? Ai inda annabi ne yanke sai a ce manzo Allah ne hukunci, amma annabi sai ya ce a'a, ai hukuncin ba ma ni zan yi ba, dan kabilar ku ne zai yi, Balarabe dan Aus mai daraja a cikin ku, mai kima a cikin ku, shin ba za ku yadda a ce naku ne hukunci? Suka ce manzo Allah mun yadda. Qalu bala. Qala annabi sai ya ce fa zaka ila Sa'd ibn Mu'az. Manzo Allah sai ya ce wannan hukuncin da za a yi wa Banu Quraiza wanda zai yi ɗa da ke cikin ku zai wannan hukunci shine Sa'ad ibn Mu'az. Dama kuma suna matuƙar son sa. Qalu qad radina. Annabi yana faɗa suka ce ya manzo Allah mun yarda, sam'an wa ta'atan, approve ya manzon Allah. Kaga yanzu manzo Allah ya faranta musu rai. Wannan abin da annabi yayi in kun kula wata daraja ce ma annabi ya ƙara wa kabilan Aus. An gane? Wannan sun ci amanar annabi, sun ci amanar su Aus ɗin ma, tunda yanzu wannan kabilar Yahudawan da suka taimaka kafiran garin Makka a yaƙi annabi, ai kabilan Aus suna cikin masu yaƙi da annabi din ai. Idan Yahuda, idan wannan kafiran garin Makka suka shigo garin Makka za su kashe manzo Allah da sahabbansa, ai har da Aus za a hada ai. Ko? To sai manzo Allah ya ce to an ba da wannan hukuncin ga ɗanku da aka yanke abin da yake ganin ya dace. Fa arsala ila Sa'd ibn Mu'az, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ayi kaɗan sako a jiya ga Sa'd ibn Mu'az wa kana fil Madina. Sa'adu an bar shi a cikin garin Madina, an taho yankin inda su Banu Qurayza suke, dan bayan dan gefen gari kaɗan. Lam yakhruj ma'ahum lil jarhi alladhi kana asaba ukulu fi ma'rikat al Ahzab. Sa'd ibn Mu'az bai samu damar fitowa yaƙin Banu Qurayza tare da annabi ba. Dalili shine lokacin da muke magana akan yaƙin Ahzab ba ku manta ba, an harbo kibiya sai ta same shi a babban jijiyarsa ta hannu nan, da aka ta fasa mai hannu nan, da aka to wannan ciwon yana ya dan dame shi, ya zub da jini sosai, sai zama wannan ciwon yasa bai samu daman ya fito ya yaƙi tare da annabi ba, bai fito yaƙi Banu Qurayza tare da annabi ba. To sai manzo Allah ya aika masa, fa urkiba himaran, sai aka ɗauke shi aka ɗaura shi akan jaki. Urkiba ɗaura shi akai, an gane, saboda ya hannunsa da rauni ai, in za ka hau daba ba sai ka dafa ka kama kai kaza ba, to hannun shi da rauni ba da abin da zai support, da haka sai aka taimaka masa wajen hawar da shi jakin. Waja ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bai tsaya ko ina ba sai zo wajen annabi. Faja'alu yaqulun, sai mutanen Aus da suka ga Sa'd ibn Mu'az ya zo sai suke cewa wa hum kana fihi, suna gefansa. Muƙaddara cewa ga mazan Aus, ga matansu, ga inda sahabban annabi suke, da Sa'ad ibn Mu'az ya taho, kaga yanzu kenan maza suna gefen damansa, mata suna gefen hagunsa. To sai mazan da suke gefe suke cewa ya Sa'adu, ya kai Sa'ad, ajmil fi mawalika, ka kyautata wajen yanke hukunci ma abokanan zaman lafiyarka. Sai suke ƙoƙarin tuna masa a baya fa mun yi yaƙi kaza, mun shiga muku yaƙi, kun shiga mana yaƙi, abu kaza ya same ku, mun taimaka muku, kaza ya same mu, kun taimaka mana. Sai suke so ce Allah ka kyautatawa abokanan zaman lafiyarka. Za su ba shi cin hanci. Ta ina sabon annabi zai karɓi irin wannan goron baki ake cewa ko me? Toshiyan baki, barakallahu fi, toshiyan baki. Fa ahsin fihim, suka ce Allah ka kyautata musu wajen musu hukunci. Fa inna rasulullahi qad hakamaka li tuhsina fihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilta ka domin ka yi, astaghfirullah, afwan, Ausawa ne, kabilan Aus ne suke masa maganan nan, ba su Yahudawan ba, ƴan uwansa Ausawa, ƴan uwansa Ausa ne suke masa maganar. Suke cewa ya Sa'ad ajmil fi mawalika, ka kyautata ya kai ƴan uwansa Aus, suka ce ka kyautata wajen a yanke hukunci ma wa'annan wadda tsakaninka da su akwai rajin zaman lafiya. Fa ahsin fihim, ka kyautata musu. Fa inna rasulullahi qad hakamaka li tuhsina fihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilta ka domin ka kyautata musu wajen yanke musu hukunci. Wa wasakitul la yarji ilaihim shay'an. Yana jin ƴan uwan nasa ma Larabawan suna magana, amma yayi kunna uwar shi ya ƙyale su. Me yasa? Shi Sa'ad ibn Mu'az shi annabi ya aiko, ya zo ya kwankwasa wa Banu Quraiza ƙofa. Suka ce waye? Yace Sa'adu ne. Me ya kawo ka? Suka ce, ya ce na zo ne in tuna muku ni ne wakili da aka yi yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninku da annabi.
Amma yanzu muna samun labarin cewa wai kun ce tsakaninku da Annabi ba alƙawari. Ni kuma ina cikin wanda suka shaida wajen, kuma kun sani na sani. Yana da suka ga yana ta matsowa jikin ganuwarsu, sai suka fara baƙaƙen maganganu ga Annabi, kuma sai ya ji. Ya zai basu? Abu na farko, an yi alƙawari sun karya. Abu na biyu, sun yi baƙaƙen maganganu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a kunnen sahabinsa. Da haka sai zama ko magana baya wa ƴan uwan nasa ma, saboda abin da wayancin Yahudawan suka yi. Falamma aktharu alaihi qala, lokacin da ƴan uwan suka matsa mai da ya Sa'ad ka taimaka musu ba kar ka manta sun mana kaza sun mana kaza, sai ya ce laqad ana li Sa'adu, lokaci ya wa Sa'ad, Allah ta'khudhuhu fillahi lawmata la'im, kada zargin mai zargi ya hana shi yin abin da ya dace in dai dan Allah zai yi. A yanzu da wannan raunin da yake tare da ni ina ta zubda jini, alama mutuwa zan yi. Wani mutumi ne zai mun kwarjini in kasa yin abin da ya dace da nake ganin wannan shi ya dace a kan shi? Waye? In na masa shi ya rayu, ni fa mutuwa zan yi. Me riba tan ya rayu? Lokaci yayi da yanzu ba wani wanda zan daga kafa in dai wannan abin ya shafi abin da a gana shine tsakanina da Allah. Falamma sami'u zalika minhu raja'a ba'dhum ila ba'dhin. Suna jin Sa'ad ibn Mu'az ya faɗi wannan, yana cewa ba sani ba sabo akan abin da ya shafi addinin Allah, ba wanda zan daga kafa. Kawai sai sashi suka koma ga sashi ila Madina, suka koma garin mai fana'a ilaihimul qaum. Kawai suka ce to fa tunda muka ji Sa'adu ya faɗi wannan magana da gaskiya, sai dai a ce kawai Allah ya ji kan mutanen Banu Quraiza. Sa'ad fa ya nuna ba sani ba sabo fa, da kaman kawai an fara shilanta mutuwar su ma. Walamman ta'asa ila annabi qala lis sahaba wa qala lis sahaba, Sa'ad ibn Mu'az yana zuwa inda manzon Allah yake, qala lis sahaba, sai ya ce wa sahabban annabi, qala lis sahaba, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa sahabbansa lokacin da Sa'ad ibn Mu'az ya zo inda manzon Allah yake, annabi sai ya ce wa sahabbai qumu ila sayyidikum, annabi sai ya ce ku tashi ma shugabanku. Saboda Sa'ad a cikin kabilan Aus shugaba ne. Manzala sai ya ce ku tashi dan ku karɓe shi, ku tashi dan ku karɓe shi. Falamma anzaluhu qalu, lokacin da suka tashi suka bashi waje zauna, ya samu waje zauna, qalu ya Sa'ad, sai suka ce ya kai Sa'ad, inji su sabon annabi, inna haula'i qad nazalu ala hukmika, wayannan dattin Yahudawan Banu Quraiza sun yadda da cewa duk hukuncin da ka yanke a kansu shi suke yadda da shi, ba sa son hukuncin kowa sai naka. Annabi ya zaba musu kai, suka ce sun yarda da kai. Qala wa hukmi nafizun alaihim, sai ce kuma yanzu duk hukuncin da zan hukunta shikenan ya wanzu a kansu, ya tabbata a kansu. Qalu na'am, sahaba annabi suka ce ƙwarai kana faɗa kawai an yan gama. Qala wa alal muslimin, ya ce kuma wannan hukuncin ba wai ni kaɗai ne in na faɗa a madadina na faɗa ba, ba za a tsaya neman shawara akan a wajen wani ba. In na faɗa kowa cikin musulmi ma hukuncin ya zama daidai kenan, arba kishi na ci albasa. Qalu na'am, suka ce ƙwarai abin da zaka faɗa shine magana ta kowa da kowa, kaman ka arba bakin mu ne gaba ɗaya ka ci mana albasa. Kai ya sa. Qala wa alaman hahuna, ya ce duk manyan sahabbai wanda suke nan ma kenan duka magana ta zama daidai take da sun yi magana na yi magana a madadin su. Wa rada bi wajihi wa ashara ila, ya ce kai, sai ya juya ya kalli annabi saboda girmamawa. Shi yasa ya malaka cewa ijlalan lahu wa ta'zima, dan girmama manzon Allah da kamba mashi. Annabi ya kai ai ya juya bayan yayi magana da yana kallon kowa, shi manzon Allah tashi ta musamman ce. Eh ba sai ce ka man, sai ya ce ya manzon Allah, idan na hukuncin da na yanke har kai ma ya zama daidai abin da zan yanke, har kai ma ya manzon Allah na yanke a madadinka? Qala na'am wa alayya. Annabi ya ce hukuncin da zaka yanke ni ma ka yanke a madadina, ba zan sa baki ba, abin da ka yanke kawai shine hukunci. Kaga wata daraja fa. Qala sai ya ce fa inni uhkimu fihim, ni hukuncin da zan yanke akan wayannan dattin, an yi qutalar rijal, duk namiji a cikin su kawai a kashe shi, duk namiji a kashe shi. Wata sabbar zuriya, duk kuma mata da yara da ba su kai matakin yaƙi ba, ba su kai matakin balaga ba, su kuma a riƙe su a kama su a matsayin fursunonin yaƙi, sun zama bayi. Wa tuqsimul amwal, dukiyoyinsu gaba ɗaya manzon Allah a tattara a waje ɗaya a raba ganima. Faqala rasulullahi sai yana gama wannan maganar, Annabi sai ya ce laqad hakamta fihim, kayi hukunci a kansu bi hukumillahi min fawqa sab'a samawat. Allah yana saman bakwai ma, wannan shine hukuncinsa. Ibn al-Qayyim a cikin Kitabur Ruh ya ce wahayi kala bakwai muke da shi a musulunci. Akwai wahayi ilham, akwai wahayin da Allah madaukin sarki zai maka ilhaman abu a cikin zuciyarka. Kawai sai ka ji abu kaza a ranka, kawai zaka ji kana son abu kaza, ko ya dace kai abu kaza ko bai dace kai ba, kuma sai yin naka sai ga ya zama alkhairi, ko rashin sai ga ya zama alkhairi. To wannan wahayin ilhama Allah ya maka. Shi yasa Allah ya ce awha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari mimma ya'rushun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulla. Kaga awha rabbuka, Ubangiji ka yayi wahayi zuwa kudan zuma. Ai ba malaika Jibril ne sako ya gaya mata bai ko wahayi ne na ilhama. Kamar yadda Allah ya faɗa game da Ummi Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Malamai suka ce nan ma wahayi ilham ne, wahayi na ilhama kawai a cikin zuciyarta Allah ya kintsa mata cewa ta shayar da ɗanta ba abin da zai faru. Ba dai Fir'auna yake jin tsoro kar ya kama Annabi Musa yanka ba, riƙe ɗanki ki shayar ba matsala. Kai Allah ya sa mata wannan, amma sai zama ta tsorata. Allah ya ce fa idza khifti, in dai kin tsorata to ga wani wahayin na biyu, fa alqihi fil yammi, ki samu box akwati, ki saka jaririn ke da kika haifa yau a ciki, ki sa shi cikin teku, bar shi ya tafi kawai, wala takhafi wala tahzani, kada ki ji tsoro, kada ki bakin ciki. Allah ya a cikin zuciyar ta Allah ya kintsa mata cewa inna radduhu ilayki. Allah ya ce tabbas za mu dawo da ɗanki zuwa gare ki. Bayan nan ga wani albishir ma, waja'iluhu minal mursalin, za mu sa ya zama annabin Allah. Ai ba malaika ba ne sako, wahayi ilham ne. To kai ma Ibn Qayyim ya ce kai ma haka Allah yana maka irin wannan ilhamin. Kawai sai ka ji zuciyarka ta nutsu da kai kaza, zuciyarka ta nutsu da kar kai kaza. Wannan wahayi ne daga Allah, Ubangiji na so ya agaza maka ne. Za ga yanzu kana zaune kawai sai ka zuciya ce kai bari tashin je wajen wani, kana zuwa sai ga zuwan ka shi alkhairi ne. Ko kai barin tashin baroje kaza, kana tashi. Akwai wani abu da ya faru shekarun baya, ina irin idan za a yi gini ba ana yin kaf ba a gaban gida, a buga katako ba, a zuba ɗakin a gaban gida ba, in ya bushe na a ba linta ba fa, kaf ne na gaban gida, irin yadda zaki 2018 nan, ka san ana zuba kaf haka a gaban gida, a zuba rodi ko shikenan. Wallahi ka ji wani ikon Allah. Wanda ya bar labarin ya ce sun zuba abin, suna ganin kaman ya bushe kaman bai bushe ba, ana so a ɗaye, ana ce a'a bari ƙara shi, ana ce a'a ai ya kwana, a bari a garin fa garin damuna ne, ana ɗan shawara a gefe. Wallahi ya ce yara suna wasa a ƙarƙashin abin. Ka san yaran an zuba yashi ai, akwai iskan yara a jikin yashi ai. To da yashi a wajen, yara suna kan yashi. Ya ce min wallahi suna tsaye suna kallon abin, yadda ka san yaran cewa kai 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 suna fa zaune, kawai yaran suka tashi, suna tashi yaran suna barin dadan inda kafin yake na sakuwa. Tsakanin yaran da faɗawa bai wuce daga nan zuwa wannan stand ɗin ba. Wa ya tada su? Allah bai kaddara ajalin su yayi ba. To haka kai ma zaka ga abubuwa da yawa sukan faru da kai, muna sai ga barin je waje kaza, sai ga zuwan ka zama alkhairi, barin je waje kaza kana sai ga zuwan ka zama sharri. Allah ne ya kaddara ma wannan abin sai ya same ka. Allah zai kintsa maka wani abu sai ka ji kawai kana son abu kaza, cikin san akwai alkhairi. Wannan shaki cewa hay ilham, an gane wannan Allah yana yi da bayinsa a kowane lokaci. Shikenan manzala sai ce wannan shine hukuncin da Allah ya yanke a saman bakwai. Da ka yi magana a kan hukuncin da daidai yake da abin da Allah ya yanke. Inda ma muƙaddara misali Sa'adu ba shi ya yanke ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam, in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yanke, to hukuncin da yanzu wanda Sa'adu yanke shi Annabi zai yanke. To amma Allah sarki sai ya saka abin a bakin Sa'adu, Sa'adu ya faɗa kuma sai ya zama ya dace da hukuncin Allah. Wa kana hukumu Sa'ad fi ghayati al-adl wal insaf. Mala ya ce hukuncin kuma Sa'ad ka kula, abin da Sa'ad ya yi cewa a kashe maza, mata da yara ba sa yaƙi, a kama su a matsayin fursunan yaƙi, dukiyarsu a raba, wannan hukuncin ya kai makura wajen adalci da yin daidai. Dalili, fa inna Banu Quraiza, saboda su Banu Quraiza, bil idafati ila martakabu min al-ghadr shani, Malace kama barma a gefe guda, bayan sun aikata wa musulunci ha'inci mummuna, alƙawarin da aka yi sun ce ba a yi ba, zaman lafiya sun ce babu, duk wani abu da aka yi na rubutu tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce su ba a yi da su ba, sharra aka musu ba a yi ba. Dan Allah wannan ba ha'inci ba ne? Bayan wannan ha'incin a gefe guda, kanu qad jama'u li ibadatil muslimin alfan wa khamsumiyat sayfin, sun ba da gudunmawa dan a halakar da musulmai. A lokacin da aka zo yaƙin Gwallo, sun ba da gudunmawa dan a halakar da musulmai zunzurutun takubba kaɗai, sai da suka ba da takubba 1500. Kamar yanzu ne fa mutum zai yaƙi gari, a ce an ba shi bindiga AK-47 1500, ba ba da dama kashe mutanen garin duka ba. Haka ne fa a wancan lokacin takobi ba shine AK-47 ɗinsu fa, takobi shine bindigar su. To sun ba da gudunmuwan takubba guda 1500. Dan Allah ka kaddara kowane takobi ɗaya in zai kashe sahabi mutum biyu, gaba ɗaya sahabbai da suka fito yaƙin Ahzab mutum 3000 ne. Idan kowane takobi ɗaya zai kashe mutum biyu, yanzu takobi 1500 ya kashe musulmai nawa? Duka duk musulmai da suka fito yaƙin takobin ya kashe su. Bayan wannan kuma sun ba da abin kisa, wa alfaini minar rimahi, mashi kadai, mashi na harbawa, mashi na wurgawa, sun ba da masu 2000, wanda idan mutum ya taho daga nesa za a wurga masa ya cike ka a ƙirji ko ya cike ka a cikin mutum, ba za ma ƙara so kusa da mutum ba ma. Masu 2000 suka bayar gudunmawa. Wa 300 dir'ain, bayan sun ba da abin kisa kuma ya suka ba wa arna abin kariya, sun ba da makari, wani abin da ake tarewa ɗin nan, makari, kun gane shi, darkuwa, sun ba da darkuwa guda salasumiya guda 300. Wa 500 tursin, sannan sun ba da rigar kariya silke, sun ba da 500. Sannan wa hajafa, sun ba da rigar kariya silke amma ta fata, ita ma sun ba da na wani adadi. Sun ba da abin da za a kashe musulmai, kuma sun ba wa arna abin da zai kare su kar musulmai su kashe su. Kun kula? Wanzu abubuwan da suka bayar a baya ai abin kashe musulmai ne. Wannan kayan kuma suka ba da abin da su kuma kafirai za su samu kariya kar musulmai su kashe su. Wa hasala alaihimul muslimuna ba'da fathi diyarihim, bayan musulmai sun balla ganuwar garinsu suka shiga gidajensu, aka samu wannan kayan da suka tara na gudunmawa duk aka ɗibo. Wa amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hubis fahubisat Banu Qurayza fi dar bint al-Haris imra'atan min Bani Najjar. Lokacin da aka tara maza gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam to abin da za a yi shine gaba ɗaya tunda za mu bar bakin garin su, za mu koma gida, ba a nan za mu musu aikin da za a musu ba. Annabi ya ce a kai su gidan wata mata mai suna Bint al-Haris, yar kabilar Banu Najjar ce. Banu Najjar na sha faɗa cewa dangin mamar Annabi ne. Annabi ya ce gidanta a je a tara su gaba ɗaya, babban gida ne. Wa hufirat lahum khanadiqun fi suqil Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je cikin kasuwar garin Madina a tona rami, babban rami togo. Thumma amara bihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a fito da su. Faja'ala yadhhabu bihim ila khanadiq arsalan arsalan. Da aka fito da su a ƙofar gidan mata aka tara su, sai a ce mutum 10 20 ku zo, sai su taho, sai a shiga da su kasuwar garin Madina. Wayannan wanda suke tsaye ba san me aka yi wannan mutum 20 din ba. Sai a ce kai da kai da kai mutum 10 ku zo, sai a tafi da su. Mutum 20 ku zo, arsala shine jama'atan jama'atan, haka ga dinga ɗiba jama'a jama'a. A'a, ba su gane me ake yi ba. Wa tudrabu fi tilka al-khanadiqa anaqahum, sai a zo a kawo ka bakin ramin, sai a fille ma wuya, sai a jefa ka cikin ramin. Daga an fille ma wuya ko sai a wurga ka cikin ramin. Faqala man kana ba'du min al-hubsi li ra'isihim Ka'b bin Asad, wanda suke cikin jama'ar da ba a zo kansu ba tukunna, sai suka ce wa shugaban su Ka'ab ibn Asad, wanda tun a lokacin da suke kulle ya ba su shawara guda uku. Yace shawara ta farko, ko dai mu haɗa matanmu da yaranmu gaba ɗaya mu kashe su. In mun kashe su sai mu fita mu yi gaba da gaba da Muhammadu da sahabbansa. Idan sun ma kashe mu gaba ɗaya ba mu da matsala tunda ba mu bar zuriya a baya ba. Ai mutum yana ƙoƙarin ba wa rayuwarsa kariya ne dan saboda matansa da yaransa. Ba mu da mata, ba mu da yara, in an kashe mu ba mu da asara, ba mu da abin da za mu bari a baya. Suka ce a wannan shawarar ba ta yi ba. Yace to sai su ga shawara ta biyu, ko dai mu je mu yi saranda gaba ɗayan musulunta.
Shikenan annabi ya ƙyale mu. Suka ce a ba za mu musulunta ba. Sai to ba ku musulunta ba, eh in ku ba ku musulunta ba sai kun ga yau Asabar, sai dai idan ku yi yaƙi ranar Asabar wadda dama iyayenku ma sun saba Allah ran Asabar, an hana ku yin abu ran Asabar, in ku kuma dama kusan ba ku yi nasara ba. Suka ce kuma fa kai cikin guda uku nan ba wanda za a yi. Ya ce in dai ku ba wanda za a yi, za ku zauna cikin wannan kullan har ran da Muhammadu zai zo ya ritsa ku ya kashe ku. Kaga a wancan lokaci ya ba su shawara mafita ai, amma saboda wawancin ba Yahudi suka ki ɗauka. Shikenan yanzu kuma da aka zo, shi yana cikin wanda ba zo kansu ba, da guntun wanda ba zo kansu ba suka ce masa ma tarahu yasna'u bina. Sai suka ce shugaba, wai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam nan da yake sa yabi mutane 10, 5, 20 ɗin nan, wai me kake ga yake musu ne wai? Faqala sai ya ce musu a fi kulli mawdinin, wai ku a kowane mataki na rayuwa la taqilun, ba ku hankalta ne? Muna gida na gaya muku ba ku hankalta ba, yanzu ma ba ku gane me ake ba. Amma tarawna da'ila, yanzu ba ku ganin wanda yake kiran mutane, in ya zo ya kira mutane baya buɗe fuskarsa. Wanda yake kiran mutanen gashi yana gaban fuskarsa baya buɗe fuskarsa yake kallon ku, ballantana ta tausaya muku. Ba sai mutum ya ga wanda zai tausaya maka? In ya ga yanayin da Allah sarki kaɗan yi haka, kaɗan takure, kaɗan zai ce bari ba ka ganin mai kiran ko alama tausayi ba fuskarsa, fuskarsa ma baya buɗewa, gashi ne a kifa a cikin fuskarsa, a cikin fuskarsa baya ma kallon ku, ballantana tausaya muku. Sun mun bukumun ake muku, ba ku ganewa ne? A dan Allah idan mutum zai maka illa sai yadda ku haɗa ido, da yadda ku haɗa ido sai ga ka ɗan masa fuskar tausayi, kana ɗan haka, to kaga ba mamaki ɗan tausaya ma ai. To amma idan ma bai ma buɗe maka fuskarsa ba, ballantana kaga idan sai ga idan ka, akwai alamar zai tausaya maka? Babu ai. Yace ku ba ku gani ne mai zuwa ya kira mutane, gashi ne a gaban idansa ko buɗe fuskarsa baya yi, ai ba alaman tausayi a ciki ai, ba alamar sassauci ai. A wazahibu minkum la, ba kwa gani azahibu minkum la yarja, duk wanda aka tafi da shi ba kwa gani baya dawowa, to ina yake zuwa? A in dai har kawai za a ma mutum bulala ne ya dawo, ai zai dawo ai. An ɗebi 10, an ɗebi 5, an ɗebi 20. Ya kamata in bulala ake a ce na farko da aka musu bulala, wannan set 3 da aka ɗiba, ai ya kamata an gama wani set 1 bulala ai, su dawo su faɗa mana me aka yi. Ba kwa ganin in sun tafi ba sa dawowa? Huwa wallahi alqatl, ya ce na rantse muku hadda Allah kashe su ake yi. Wa kanu ma baina 600 ila 700. Mali ya ce mutanen Banu Quraiza a wani lokacin yawan su ya kai mutum 600 ko 700. Mazan fa wanda aka kashe kawai ya kai 600 ko 700. Fa duribat anaqahum, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka dinga yanki, aka fille wuyayen su duka. Wajza'u sayyi'atin sayyi'atin mithlaha. Wa hakaza tamma istisalu afa'i al-ghadr wal khiyana. Malai ce wannan shine tsarin da manzo Allah ya ɗauka wajen tumbuke tushen ha'inci da yaudarar wannan Yahudawan, alladhina kanu qad naqadu al-mithaq al-mu'akkad, wadda aikin su shine sun warware alƙawari mai ƙarfi da suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa awanul Ahzab ala ibadatil muslimin, suka taimakawa rundunar yaƙin gwallo akan aga an tumbuke musulmai daga tushe. Fi ahraji sa'atin kanu yamuruna biha fi hayatihim. A wani lokacin kuma musulmai suna cikin wani lokaci da a tsakani da Allah ku auna, tunda muka fara yaƙin Maktum, babu lokacin da musulmai suke buƙatar taimako na gaggawa sama da lokacin da aka ce ga mutum 10,000 sun kawo musu hari. Ai ko yaƙin Badar bai kawo yaƙin bala'i ba yi. Yaƙin Badar mutum 300 ne suka yaƙi mutum 1-2, haka ne ba? Amma wannan fa mutum 3,000 ne gaba ɗaya, gaba ɗaya Madina mutum 3,000 ne. Amma mutum 10,000 suka taho za su yaƙe su. Ka gani? Gap ɗin ya yi nisa. Da haka musulmai suna buƙatar taimako, iya taimako. A lokacin ya kamata duk wanda suka alƙawari da musulmai su taimaka wa musulmai ai. To amma lokacin da musulmai suke cikin buƙatar taimako na ƙololuwa, wayan lokacin kuma su wayannan matsiyatan su kuma suka yaye baya, suka yaye musulmai baya da taimakon da suke buƙata a hannunsu. Wa kanu qarsaru bi amalihim hadha min akabir mujmil hurub.
Malai ce da wannan yayi bayan da suka yi da waro alƙawarin da suka yi, malai zama suna daga cikin min akabir mujmi, suna daga cikin manya-manyan mutanen da suka aikata mummunan aikin yaƙi akan musulmai. Suka zama mujrimai manya a babin yaƙin. Ai yaƙi ba sai mutum ya fito gaba da gaba yaƙi ka ba yi tukunna. Yanzu misali, kana da matar, kuna zaune lafiya, kuna gidan haya, ga ɗakinka ga ɗakin maƙwabcinka, sai maƙwabcinka ya kiwa matarka kyauta. In ya fita sai ya siyo tsire balangu 500, 1000, sai ya ɗan miƙa matarka. In ya siyo kati ma matarsa, in zai wuce sa matarka tana wanke-wanke, sai ce karɓa, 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 sai ya bata katin 500 ya ce ɗan sa a wayar kike ma. Na? Na? Ko kuma matsala ko? To ai kaji. To da Allah, sai wannan mutumin yau sai aka waye gari matarka sai kana magana ta fara murguɗa maka baki. Kai wani irin namiji ne ma, ka ce nan baka ya sa mace a waya, dan tsiran naka baka ya siyo mace. Ta fara ma bori, ta fara ma bori, tana so yanzu ka yi me? Ka sake ta ba? Waye aure ta? Shi wancan makwabcinka ba? Ta aure ka ba ya ta? Dan Allah dan Annabi, yanzu idan ta dinga maka rigima, ta dinga maka rigima, sai ka sake ta, sai makwabcinka ya aure ta. Na'am? Wai ba? Dan Allah yanzu ya yaƙe ka ko bai yaƙe ka ba? Amma yaƙin yanzu gaba da gaba ya fito kai dambe? Amma da gaba da gaba fito kai dambe bai. Ina ganin wani karatun malamin Daura, wata wai ta mai tambaya, ta ce ako ta ƙawarta budurwa ce. Sai ta ce mata, ita kuma matar aure ce amma ƙawarta budurwa ce. Sai take ba ta labarin ina abin da mijinta yake ta baya kyauta, mijina sai min kaza ya min kaza. Sai ita budurwar ta ce mata, dan Allah kin tsaya kina ta ɓata lokacin ki, dan Allah ki ce ya sake ki. Wawiya, matar aure budurwa ta ce wai ta ce ya sake ta, ita kuma sai ta ɗauka. Eh fa. Ta ɗauka ta tada hankali mijinta sai ya sake ta. Da ya sake ta wata ɗaya da sakinta, ran da aka cika wata ɗaya da sakinta, sai ta ji ya ɗaura aure da wannan ƙawarta budurwar. Sai take tambaye malami Dura, wai dan Allah dan Annabi wannan ba ha'inta ta ce? Ce a'a, koya miki hankali ta yi. Ba ha'intar ki ta yi ba, ta koya miki hankali ne. Ya kina matar aure budurwa ta baki shawara akan al'amuran aure ki ɗauka? A yanzu baka da lafiya, likita ne zai rubuta maka magani ko ni zaka zo rubuta maka hadisi? Dan Allah wajen wa zaka je? Ya rubuta maka me? Ya zai rubuta maka ana biyu rata guda 1000, zai maka maganin cinyar ki damun kare? A'a. Ya za dai shawara dama da budurwa? Na taɓa ganin wani shi ma yana da mata amma yana da aboki bai aure ba. Yana zuwa ya gaya abokin kaza ce, tallacin gafara, ka sake ta kawai, ka sake ta kawai. Sai ya gaya min, na ce in ka yi hankali, shi bai san me ake cewa mata ba tukunna yanzu. Abin da ya sani mata shine mamarsa, ko in banda mamarsa ba wanda ya sani mata. Bai san darajar aure ba, saboda bai biya sadaki 150,000, bai kayan akwati 200,000, bai biya hayan gida 70,000, duk wa'annan abubuwan bai yi su ba. In mutum ya aure fa in yana sana'a, wallahi sai ka sana shi ta dan girgiza kaɗan. Allah, wani lokaci da ƙyar da ƙyar da ƙyar da tura tura jarin zai dan, in ma kuma wani ba a yi sa'a ba shikenan an yi bikife. Wallahi wani ya kife kenan. Allah da gaske wani ya kife kenan Allah. Abu biyu ka kula da su suna kifar da mutum. Wannan wallahi na kula sosai da ginin gida. Idan mutum ya tashi ginin gida bai kula ba, wallahi sai ɗebi jarinsa gaba ɗaya zuba a gidan. Da kuma aure. Kun yarda? To. Malaki da haka sun zama manya-manyan mujrimai a babin yaƙin. Ko da ba su fito sun yi gaba da gaba da wasu, ai gudunmawar da suka bayar mummunan aiki suka yi ai. Alladhina yastayquna muhakamatu wal idam, malaki wadda ya abin da suka aikata ya kai a ci an hukunta su, ya kai a ci an musu hukuncin kisa, an kawar da su a doron ƙasa. Shi yasa a ƙa'idar musulunci idan mutane 10 suka yi kisa, kai kawai ka tsaya ka tare musu bakin hanya ne, kana kallon musu kar wani ya zo, in aka tashi kisa kai ma kana ciki.
Idan shawara ka bayar, kai ma kana ciki. Duk gudu shi sa Umar yake cewa law ittafaqa ahlu Sana'a ala qatl rajulin wahidin laqataltuhum jami'an. Umar ya ce da mutanen Sana'a gaba ɗaya za su taru su ba da gudunmawa wajen kashe mutum ƙwaya ɗaya musulmi, wallahi duk sai na kashe su. Saboda duk gudunmawar da ka bayar, mai yiwa da baka ba da wannan gudunmawar da kisan bata faru ba. Yanzu mai wanda ya tare bakin hanya yake leke-leke, da ba dan ya tsaya bakin hanyar ba, mai yiwa da asirin su ya tono. Wa hakaza maliki cewa wa qatala ma haula'i shaytan bani Nadir. Maliki tare wa'annan mutanen an kashe shaytanin Bani Nadir. Wa hadu akabir mujrimi ma'arakatul Ahzab, wanda kuma daga cikin manya-manyan mujriman da suka yi yaƙin gwalalo, Huyay ibn Akhtab. Kun tuna shi? Huyay ibn Akhtab wanda ya zo ya samu Ka'ab ibn Asad, ya ce masa shi ai Ka'ab ibn Asad da farko ya ƙi warware alƙawarin ai. Yace a'a, mu tsakaninmu da Muhammad akwai alƙawari mai ƙarfi, akwai kaza, akwai kaza. Wannan Huyay ibn Akhtab ya zo ya same shi, ya dinga ce a'a haba, me a ciki, ai kai ba Yahudi, ni ba Yahudi, ai ba zan cuce ka ba. Kun tuna? Ya dinga yaudara sai har ya ce masa to yanzu kai dan baka da hankali, idan har yanzu Muhammadu ya ci nasara akan wayannan mutanen da kake cewa mu shiga mu yaƙi Muhammad da su, idan yayi nasara fa, in fa yayi nasara fa, tafiya za su bar mu da shi fa, kuma ka san ƙarfin shi yanzu ya fi mu ƙarfi ba. Yace a ta ina za su ci nasara akan shi? Sai ya ce masa idan ma kana ga na zo in ma zaƙin baki ne, ni ina baka alƙawarin cewa idan har Muhammadu yayi nasara akan wayannan mutanen a yaƙin Gwallo, ni na yi maka alƙawari zan zo in ɗebo mutane na mu zo mu shiga, in bar yankinmu na Banu Nadir, mu zo mu shiga ganuwarku, duk abin da zai ya same ka ya same ni. Kusan da aka yi da shi ai, kuma wawan ya cika alƙawari. Da aka tarwatsa Ahzab, kaga ya alƙawarin zai zo shiga ganuwar Banu Quraiza, ya zo ya shiga, a shajili ne kawo shi, ya jili ne kawo shi. Walid Safiya binti Ummul Mu'minin shine mahaifin na Safiya. Shi zaka cewa yana cewa Safiya binti Huyay, ai shine Huyay ibn Akhtab din. Idan Safiya binti Huyay wanda manzo Allah ya aure ta ba Yahudiya, wanda na Aisha suke yin tsokanar ta, suke ce ta yalla ke da Bayahudiya ne, ke da Bayahudiya ce ma, suna yawan tsokanar ta. Ta ce ya manzo Allah ka gani ba, sai annabi ya taɓa zuwa sai same tana kuka. Manzo Allah ya ce me faru? Ta ce ya manzo Allah ba gashi kana kallo ba, sai shine suke ce mai ni ba Yahudiya, ni ba Yahudiya. Sai manzo Allah ya ce haba, ke da mijinki annabi, babanki annabi, ka bafanki annabi, kakanki annabi. Kawai sai ta fara fara'a, ta fito ita ma abinka na mata. Eh mana, inda ana ganin ta kaza, to yanzu fa ta yi form, ta zama on top, ta yi form. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mijinta. Tsatsanta yana cikewa ne zuwa ga Annabi Isma'il. Ba annabi ba ne? Annabi Ishaq dan uwansa ba annabi ne, bafanta ne ai. Ba tunda gon babanta ne ai. Ai bafanta ai. Kakanta Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub, Annabi Yaqub. Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim ai annabi ne ai. Habba ita ta ga fa yanzu fa shi ta yi form ba. Eh mana, a cikin matan wa yake da wannan garabasar? Babu. Kana qaddaka da ma Banu Qurayza fi hisnihim hina raja'at anhum Quraysh wa Ghatafan. Dama ya zo ya shiga ganuwar Banu Qurayza lokacin da Qurayshawa daga Ghatafan suka koma. Wannan shine abin da shi Ka'ab ibn Asad dinga gaya mar. Yace kar ka manta mutanen nan da suka zo, babu matansu a garin nan, babu yaransu a garin nan, babu dukiyarsu a garin nan. Ba shine kai din ba? Matarka, ɗanka, dukiyarka, ba shi ba ne? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan wal banina wal, shine kawai gaba ɗayanka. In ya muyi barayi sun su an ya ƙwace masa kuɗin sa duka, zai je sadi Lagos. Yace a ni din ma ku kashe ni kawai. Aka ce me yasa? Yace to a wannan ma mutuwa ce. Kun ƙwace kuɗin duka, ai kun kashe ni ne yayi. Eh, in ba wannan rayuwar, wannan rayuwar ma babu. Kaga sai Allah yake cewa Allah ya ƙawata mutum ran a kawa a ransa, Allah ya ƙawata masa san matarsa, san yaransa da kuma san katafaren dukiyoyi. Shi dan adam din duk abin da dan adam yana ta wahala a duniya shine yayi makaranta, yayi primary, yayi secondary, yayi degree, yayi masters, yayi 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 ya gama, ya samu aiki. Ce to ya kamata na nemi wata tsaliliyar budurwa in aura. Mace ta zo ba? Sai je irin su kasuwar shanu ko je irin su bayan depot. Ban face na ba ku satin an sa ku je ba fa. Kuɗin can kuɗi ne ma zai dawo da ku. Allah. Wani da ya je ga wata 'yar yarinya yana dan so haka.
Yana koyarwa a wata makaranta, albashin shi 15,000 haka. Wallahi ya ga wata jaja wur mace, iya mace, yana so. Da ya zo ya same ta suka fara soyayya, sai Allah kuma ya jarrabe ta da son shi. Wallahi tana son shi matuƙa da gaske, shi ma yana son ta, suna son juna sosai. La yake ban labari ma da tausaya mai wallahi. Eh ba soyayya ta yi nisa. Iyayenta suna cewa ba za su bashi ba, shi kuma yana cewa a sai an bashi. Tana cewa ita sai an aura mata. Iyayenta suna cewa ba za su bashi ba, shi kuma tana cewa wallahi in bashi ba za ta kashe kanta, har ta gudu da bar gida. Shikenan sai ta ce yanzu ya kamata, tunda yanzu iyayena sun yadda sun ce ka fito, ya kamata ka kawo tambaya. Sai shi to babu matsala, yanzu kamar nawa zan nema na sadaki in za a zo? Sai ta ce to a gidan mu dai an yi aure guda uku. Sai ba yayata dai ɗayar miliyan 2 aka bayar. Miliyan nawa? Ɗayar kuma an ba da 1,200,000. Amma wadda nake binta aka mata aure kwana-kwanan nan, mijinta yaranmu ne, ɗan uwanmu ne, da mamansa da mamanmu. Kaga tana gaya mara wani saƙo? Ka kula? Kai tunda ba ya shuwa ba ne, kuma kai ba ɗan uwanta ba ne, kai ba yaran su ba ne, kar kai tsammani zaka samu wani alfarmar. Shi dai saboda an ga akwai dangantaka, ga shi mai ƙaramin ƙarfi, 800,000 kawai ya bayar. Soyayya yanzu akwai ko babu? Kaga da yawwa akwai abin da karatu ne ba sai an ga jama bakin baka buƙatar sai a fassara maka. To Safiya, to shine abin da su wayannan a shi Ka'ab ibn Asad dinga gayawa Huyay ibn Akhtab, yana ce masa matan su suna can garin su fa, kilomita 350 tsakanin mu da su, yaran su suna garin su, dukiyar su ba su da ko tsinke na dukiya a nan, mu kuma matan mu na nan, yaran mu na nan, dukiyar mu na nan. Idan muka tada yamutsi aka kashe matan mu, aka kashe yaran mu, aka kwashe dukiyar mu, gaya mana ina za mu ji. Idan har aka Allah ya bai ba su nasara ba suka koma, za su je su tare da matansu da yaransu da komai, mu kuma ta ina za mu fara? Amma shi da yake wannan mutumin Huyay ibn Akhtab din mugu ne, sai da ya ja hankalin suka shiga yaƙin. Wafa'an li Ka'ab bin Asad, ya zo ya shiga ganuwarsu, ya shiga garin su domin ya cika alƙawarinsa da yawa ka abin nan Ka'ab bin Asad. Bima kana ahadahu alaihi hina ma ja'ahu yuthiru al-gadri, lokacin da ya ce ya zo ya masa alƙawarin cewa duk abin da ya faru ni na karfafan ka cewa mu shiga yaƙin nan, duk abin da ya faru in ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara to ni zan zo in shiga ganuwarka, tare da ku za mu zauna, kawai abin da ya same ku ya same ni. Da haka lokacin da yake ja hankalin shi ya yaudare shi wal khiyana ya ha'ince shi ayyam ghazwatul Ahzab, lokacin yaƙin gwallo. Falamma utiya bihi wa alaihi hullatun qad shaqqaqaha min kulli nahiya. Shi wannan Huyay ibn Akhtab baban Safiya da aka kawo shi yana da riga a jikinsa, kayan ado, yana da mayafi na alfarma, yana da zani na alfarma. To amma sai dai saboda mugu ne, sai ya gane cewa idan har ya bar wannan kayan aka yi nasara a kansu, musulmai za su cire a matsayin ganima ai. Kawai sai ya yayyaga rigar, mayafin nasa yayyaga yayyaga yayyaga, anmilatan li alla yalbisa bi qari anmila, gwargwadon inda zaka samu a jikin mayafin ya maka amfani shine abin da bai wuce tsawon dan yatsa ba, kai tsawon kan dan yatsa ba, kan dan yatsa. Da haka yayi kayan gunduwa gunduwa gunduwa, ba za ka samu faɗin kyalle a jikin mayafinsa ko zaninsa wanda ya kai tsawon nan ba, babu. Iya haka yayi su, ya faffarka rigar, kamar ka ce irin ina irin crazy nan da ake an da abu, kaga aka yi wa mayafinsa gutsul gutsul, ya huda shi ta ko ina. Li'alla yusliba, saboda kada a cire ya zama ganima. Majmu'atun yadahu ila unqihi bihablin, an daure hannunsa haka a jikin wuyansa da igiya. Qala li rasulillah, shi Huyayi kai mutumin nan, Dr. Sayyid Jamili mai littafin Bisahul Rasul da ya kawo kissar abin nan Essa, sai yake cewa da Annabi sallallahu alaihi lokacin zai yake Annabi ke ce mata zai aure ta, sai da ce ya manzo Allah, ka kashe babana, ka kashe mijina, ba zan shiga addinin ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ba matsala na ji. Da manzo Allah ya mata tallan ta shiga musulunci, Manzala sai ce, kin san cewa babanki a duk Yahudawa babu mutumin da yake nuna min gaba da ƙiyayya da adawa irin babanki? Ta ce haka ne ya annabi, na yarda da wannan. Duk ba Yahudawa ba wanda kai Huyai, ba wanda kai babanta, baban Safiya nuna ƙiyayya ma manzon Allah. Manzon Allah ya ce sannan mijinki fitowa yayi fa gadan gadan yana nema na, so yake ya kashe ni. To ni kuma da na kashe shi, na kashe ni dan in ba wa rayuwata ni ma kariya. Inda ni ban kashe da me zai min ni? Kashe ni zai yi. Ta ce kun fa ya manzo Allah, kuma fa haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi sai dinga mata bayanai kan ka ce me? Sai da ce ya manzo Allah, ɗazu na shigo wajen kan nan neman alfarman ka, ya haƙuri ka yanta ni. Wallahi ni ma duk duniya ba wanda na tsana irin ka. Amma wallahi ya manzo Allah, a yanzu zaman da muke babu wanda nake so sama da kai. Allah, saboda yadda manzo Allah yake da kyawun hali. Karo irin abin da ta faɗa manzo Allah, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sake ta ba, bai hantare ta ba, bai mata tsawa ba. Annabi sai ya gaya mata dalilai wadda za su kama hankalinta. Ai mace ce ai. Kafin ka ce me, sai gashi ta ce ya manzon Allah, ina so ka yanta ni ka aure ni. Manzo Allah ya ce babu komai, na yanta ki, kuma yancinki ya zama sadakinki, da haka kuma na aure ki. Manzo Allah sai ta zama cikin matansa. Sai da aka wayi gari tana gaba da mahaifinta da ya ma mutu da mijinta saboda ƙi da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kyawun halin Annabi. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi saboda kyawun halinsa. Malai yake cewa qala li rasulillah, sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Huyai din baban Safiya, amma wallahi ma lumtu nafsi fi mu'adatika. Yace wallahi, ya kalli Annabi fa, kada mutum mai ƙarfin hali. Yace wallahi ma lumtu nafsi, ya ce wallahi bana zargin kaina cikin adawar da ta yi da kai. Wallahi ban taɓa yin nadama ba adawar da ne da kai ba, kuma ka santa. Shi yake ga Annabi, shi abin da manzo ya tuna mata din ai. Adawar da ne da kai, gabar da ne da kai, tsananin kiyar nuna maka, wallahi ban taɓa zargin kaina me yasa ta yi haka ba, dan ya dace na yi adawa da kai irin adawa da na maka. Walakin man yughalib Allah yughlab. Sai dai duk wanda Allah madaukin sarki yake bashi nasara, duk wanda yake yin nasara, to wata ran za a yi nasara akan shi. Wannan kaida ce, sunna zamantakewa ce, adashe ne. Alharbu kaida, yaƙi dan yaudare, alharbu sijan, yaƙi ɗaukan adashe ne. Wata ran ku yi nasara, wata ran yi nasara akan ku. Haka aka tambaya Abu Sufyan sarkin Habasha, ya ce a matsayin yaƙi tsakaninku da Muhammadu, ya ce to harbu bainahu baina sijan, yaƙi tsakaninmu da Muhammadu dai kawai ɗaukan adashe ne. Wata ran mu yi nasara, wata ran yi nasara, kamar a Badar yayi nasara, a Uhudu mun yi nasara. Haka da ya ce to yaƙi da annabawa dama haka yake, ba wani annabi ya taɓa zuwa ya zama gaba ɗaya yaƙin sa shi yake nasara. A'a, Abu Sufyan sai ya ƙara ganin ya ƙara faɗuwa ba nauyi. Da haka shine yake gaya manzo Allah cewa wai duk wanda dama yake yin nasara akan wasu, shi ma wata ran za a yi nasara akan sa. Yanzu yana so ya ce kenan adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in wani lokaci ya ci nasara akan musulmai, da haka yanzu musulmai sun ci nasara akan sa, dama haka yaƙi ya gada. Sun maƙala sai ya ce ayyuhan nas, kai ka jari ya samu bakin wai yi mutane jawabi. Sai ya ce ya ku mutane, la ba'sa bi amrillah, babu damuwa ga abin da Allah sarki ya hukunta na al'amari. Kai ka ji har ya san Allah, kar a damu, wai babu damuwa game da al'amarin da Allah ya tsara. Kitabun, abu ne rubutacce a wajen Allah, wa qadrun, kuma kaddara ce Allah ya kaddara lokacin ajalin mu yayi, kuma wannan ce hanyar mutuwan mu. Wa malhamatun katabaha Allahu ala bani Isra'il, kuma yaƙi ne mai tsanani Allah ya rubuta banu Isra'ilawa. Da haka mu muna cikin banu Isra'ilawa, dama iyayenmu sun sa fuskanta irin wannan yaƙi mai tsananin, da haka mu ma muna daga cikin wanda muka fuskanci irin wannan yaƙin. Thumma jalasa, da ya gama mutane wannan bayanin, kawai sai ya gurfana akan gwiwoyinsa, fa duribat unuqahu, kawai sai aka filla wuyansa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.